Yajuzu lil muhrimi lubusuhu. Babin da zai ma jawabi, zai ma bayani, zai zo ma da abin da bai halatta ga mai aikin haji ko mai ihrami wanda ya kulla niyyar aikin haji ko umra ya sanya a jikinsa ba, kayan da bai halatta ya sa ba, su za a yi mana bayani. Fi ma la yajuzu lil muhrimi lubusuhu. An gane, zai ma bayani ne akan abin da mai aikin haji ko mai aikin umra, an gane, shine al muhrim, to bai halatta ya sa waɗannan kayan da za mu jero ba. Amma an banda su, kowane irin kaya zai iya sawa. Waɗannan da aka ambata ma su ne abin da bai halatta ya sa ba. To shine ma'ana. Malam ya ce qauluhu lubsuhu bi dhammin lami, ay wa lamun nan ainihin me, an gane, ay man lamun nan ay mata damma, a ce lubusu, kakka ce labasu. In ka ce labasu ma'ana ta canza. Zaka iya cewa labista sauba kenan, wato min babin ta'iba aka ɗauko shi, daga babin ta'iba ne, ko babin fariha, ko babin alima, da hakan ce haka. Babin ta'iba ka ce ya ta'abu, ko sai ka ce alima ya alamu, fariha ya farahu, duk ma'anarsu ɗaya. Zaka ji wasu malaman ne a malaman sarfin sun ce min babin fariha, ko su ce min babin alima, ko su ce min babin mai ta'iba, kamar yadda ya kawo nan. Sai ka ce ai labista sauban lubusan, ba za ka ce labasan ba. In ka ce labasan ka canza ma'ana, kamar yadda za mu ji. Wal libusu a nan bil kasari, ka ce libusu. Wal libasu ma yulbasu, abin da ake daurawa, abin da ake sawa a jiki. Duk tufafin da zaka sa a jiki sunansa al-libsu ko al-libasu. Shine ake cewa libasul ka'aba wa libasul haudaji. An gane, wajen mul libasu a nan ka ce lubusun, wato tufafi da yawa kenan. An gane, irin misalin kitabun wa kutubun. An gane, wa yu'adda zai iya yin ta'addanci, amma idan aka sama alhamza, kamar yadda daman fi'ili lazimi ayyukan iya ta'adda, idan an sa masa sinadaran zai iya yin ta'adda, kamar alif, ka ce albastuhu, to asauba kenan. Kaga sai zama ga mafa'ulul awwal, ga mafa'ulul sani, kaga yayi ta'addanci kenan ila mafa'ulin thanin. Jam'in sa dai aka ce ka ce malabisu, allibasu, malabisu, su kuma in ainihin libasu ne. Gashi nan qalahul fayyumi mai misbahul muniri kenan malam. Haddasana Qutayba, daga can ya tsakuro mana wannan bayanai wai duk da dai. Qala ya ce qala haddasana Qutayba qala haddasana Laysu an Nafi'in an Ibn Umara annahu qala, Ibn Umar ya ce qama rajulun, wani mutum ne ya miƙe, fa qala, a masallacin Annabi, kamar da wata ruwaya ta nuna a masallacin Annabi, ko kuma a wata ruwaya daga ƙofar masallacin Annabi ya tsaya, ya ce ya Rasulullahi, ya annabin Allah, ma za ta amurna, me za ka umarce mu da shi ne? Annal basa. Kaga mun ce ma min babin alima ya la'abu ya alamu annal basa. Idan ka ce annal bisa, ka yi kuskure. A kiyaye. Sai yasa sanin sarfu malam yana da muhimmanci, yana da muhimmanci. Akwai wani littafi yanzu da na gani an yi shi, Kaifa Tutuqinin Nahawa, yana da kyau, sai dai tsada. Kaifa Tutuqinu Sarfa, Kaifa Tutuqinul Balagha, an gane ko, Kaifa Tutuqinul Imla'a, Kaifa Tutuqinul Ajurumiyya. Malamin yayi su, suna da kyan gaske malam, sai dai kuɗi wajen 16,000 shida suke sayarwa. Allah ya sa mu dace. Amma dai sanin ilimin sarfu malam yana da kyau, shine na za a gane bambancin tsakanin labisa da labasa. Yanzu ka ce labisa shine wanda muke magana akai yanzu, min babin fariha ko babin ta'iba ko babin alima da muka ce. Shi ko in ka ce labasa fa, min babin daraba ne, shi kuma sai ya zama ya daribu. To ma'ana ta canza. Can shine na rikici, na cuɗanyawa, cuɗanya abu da wani abu. An gane, idan ka tayi cewa za ka yi wala talbisu, ka gabi za ka ce wala talbisul haqa bil batili, kar ku rinka cuɗanya. Kaga ba za ka ce kar ku rinka ɗaurawa ba. Nan kuma cewa za ka yi la talbasu da fataha. A rinka gane bambancin, ba ka bai ka je ka rinka bankaura. La talbasu, kamar yadda yanzu za mu ji ba. An gane, la talbasu ba za ka ce, in ka ce la talbisu ka lalata ma'anar, ka koma kar ka cuɗanya. An gane, ka ɗau waccan ma'ana, ita kuma min babin me labasa, ya ka ce yalle bi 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 yalbisu. Shi ko wannan labisa sai ka ce yalla ba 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 ba. Dan Allah ku ringa gane ba. Labisa yalbasu shine wanda muke magana akai yanzu, shine na ɗaurawa, shine na tufafi.
Shi kuma wancan labasa cuɗanyawa, an gane, jawo rikici, an gane, lalata ƙwaƙwalwar al'umma, shine wala talbisu, kaga yaka samu kisra. An gane, alhaqqa bil baka, ku rinka cuɗanya gaskiya da mai da ƙarya don kuɓutar da al'umma. An gane? To shine bambanci, a ringa kiyayewa. Duk wannan za ku koyi shi a ilimin sarfu ne, a nan ake koyo. Yana da muhimmanci, ya fi nahu muhimmanci, dan shine ummu, shi kuma shine Ummul ulumi, shi kuma nahawu Abul ulumi. Kaga min abiha arhamu. An gane? Suka ce amma ya ce waje tima'u zaina aqwamu, inji Abdullahi Gwandu fa, dan Sakwata fa, wanda ya yi sunan rasini. An gane? Baiti sama da 1000 ne a ciki. An gane? A yanzu haka shine ka'ida in zaka je kai PhD ake ce mako doctorate, idan zaka yi a Misra, littafin zaka haddace musu. Wannan littafin na Abdullahi Gwandu, ɗan Najeriya ne ya yi shi. Ka san addini in ka zage dan ba wanda ba zai iya ba malam. An gane? Ilimi ba wanda Allah ba zai ba wa malam. An gane? A ƙasar Laraba ba a samu wanda ya irinsa ba. Hisnur Rasini sunan littafin kenan, yana nan a yanzu haka aka so ana samun sa, zai girman wannan. Wani mutumin Sudan ne ya yi maɗan sharhi, amma sharhin ne ba shi da yawa. Shi ma da ya zo nan Kano ya koyar, sai yake ƙoƙarin zai ci gaba da karatu, sai ya ga littafin, shine ya ɗauka ya yi ainihin wato project ɗinsa a kai. Shine aka ɗan yi masa sharhi, ɗan sharhin haka dai ba shi da wani yawa, yana da ana samun sa a kasuwa mana. An gane da kyau ko? Ina jin na wani bayar ma aka buga, aka kawo shi ƙasar nan, aka je aka faffarke aka yi. An gane? Allah ya datar da mu. Yana da kyan gaske ka iya ka haddace shi, za ka ƙaru sosai kuwa. Ya Rasulallahi, ya annabin Allah, ma za ta amurna, me za ka umarce mu da shi? An labasa, ka gani, mu ɗaura, mu sanya, mina siyabin, na tufafi, fil hurumi, ko ka ce fil hirmi, ya halatta. An gane? Yayin da za mu yi harama, yayin da za mu kulla niyyar aikin haji, shine fil hurumi ko fil hirmi ko fil harami, duk ma'anarsa ɗaya. Dan Allah ana ganewa? Fil hurumi, a in za mu yi aikin haji, in za mu kulla niyyar aikin hajin mu, ko za mu kulla niyyar umra, ko ka ce fil hirmi, me kake umarta mu, me za ka umarce mu da mu sanya a jikin mu, wani irin kaya ya kamata Alhaji ya sa? Fa qala Rasulullah, sai annabi ya ce la talbasu. Kun ji batun da nake ko? Kaga bai ce la talbi bi bi ba, la talbisu, la talbasu. To shine na tufafi, kar ku sanya alƙuma riguna. Aka ce nan hanyar usulubul hakimi, wani abu da malaman balaga suke ce ma usulubul hakimi. Shi tambaya yake a gaya mata tufafin da za a sa, sai a gaya mata tufafin da ba za a sa ba. An yi me shi ake cewa usulubul Hakim. Sai aka ga tambayar da ya yi tana da faɗi, tambayar da ya yi tana da ainihin ɗan matsala, a ce za a kawo su dan abubuwan da Alhaji zai sa suna da yawa, amma abin da ba zai sa ba ba su da yawa. To sai aka ga a gaya ma abin da ba shi da yawa, don Allah ba ya fi sauƙi ba, shine akhsaru, ko ba haka ba ne ko? Eh, shine wanda ya fi takaituwa, shi ake ce ma usulubul hakimi. Yasalunaka ma za yunfiquna, ha, sai aka ce kul ma anfaqtum, ko falil mai falil walidaini. Sunan suna tambaya ne akan abincin da za su ringa bayarwa, masara za su bayar ko gero za su bayar ko dawa za su bayar. Sai aka ce a'a, sai aka share wannan maganar, sai aka ce in za ku ciyar, ku ciyar da iyayenku. Shi abin da wa za mu ciyar, shi abin da ya kamata kai tambaya, ba me za mu ciyar ba. Ana gane batun? Dawa za mu rinka bayarwa ko masara za mu rinka bayarwa ko shinkafa za mu bayar idan za mu yi alheri? Ba irin wannan tambayar haka mata a yi ba. Wa za mu bawa? Aka ce iyaye za ku rinka bawa. Dan Allah ku dan ganewa. Shine ake ce ma usulubul Hakim. Idan mutum ya irin wannan tambayar, kaga ba irin wannan amsa ya kamata ka bashi ba, sai ka bashi amsar abin da ya kamata ya tambaya. Dan Allah ana gane shi ake ce ma usulubul Hakim. Qul yasalunaka anil ahilla, Allah ce qul hiya mawaqitul lil hajji. Shi tambayar da yayi suna bayani na masa bayanin wai hikimar da Allah yake fito da jaririn wata dan siriri. Ba shi ya kamata ku yi tambaya ba. Ku yi tambaya wai dan me ake fito da su kawai, ba tambaya akan kaifiyar yadda jaririn wata yake ba. Ku yi tambaya me hikimar da suke fitowa, me hikimar da ake fito da watanni ƙanana. Sai Allah ya ce mawaƙitin ne, lokatai ne na aikin hajji, na lokatai na ibada. Ana ganewa? Shine usulubul hakimi, ina nan a cikin ilimin balaga. Ilimin balaga zaka san wannan karatun. Fa qala Rasulullah, sai annabi ya ce la talbasul qumusa, kar ku rinka sa riga. Ma'ana kenan duk wani abu ɗinkakki, duk wani abu kewayayye shine alqumusa nan.
Wala sarawilati, kan ku ringa sa wando, shi ma ɗinkakke ne ai. Ko an gano kenan, daga nan a gano karatun. Duk wani abu kewayayye, duk wani abu ɗinkakke ba a sawa. An gane, a aikin haji mai aikin umara baya sawa. Alqumusa riguna, jami'i ne na riga, jami'i ne na kamisu. Asarawilati wanduna, wanduna jami'i ne na sirwalu, wando, wando ƙwaya ɗaya. Wala labaranisa, kan ku ringa sa hular sanyi, irin hulayen nan na sanyi su ake cewa burnusu, hulan nan ta sanyi doguwa, kar ku ringa sawa, kar ku ringa sa. Kaga kenan hula kenan, da duk wani abu da zai rufe ma kai dai ya shiga cikin baranisu, kar ku ringa sawa. Wala la'ama'ima, kar ku ringa sa rawani. An gane, jami'i ne na imamatu, rawani. Wala hifafa, kar ku ringa sa huffi, duk wani abin da yake na takalmi kenan. Takalmi in ba silifas ba, an gane, za a ga aikin hajji ba a sa takalmi sinke. Hifafa, an gane, takalma sinke, huffi kar ku sa. Illa an yakuna ka to ga wannan abubuwan da aka keɓance mana guda biyar, ko musu sarawilatu, baranusu, amma imu khifafu, su kare ne ba za su ba. Kenan abin da Alhaji zai sa suna da yawa. To duk abin da baka ji an faɗa a nan baka iya sawa, shine kawai yasa aka ainihin ware ma abin da ya haramta, aka ƙyale ka dan al'asal al'ibaha. Asali a tufafi, an gane ko, ibaha ne. An gane, an halatta mana duk tufafin da ya halatta mu sa, an halatta mana. Duk abin da bai halatta mu sa ba, za ka ji an gaya mana, an faɗa mana. Abin da ba a faɗa ba, malam, ka kwantar da hankalinka, ya halatta ka sa ko da irin tufafi ne. Dan Allah ana ganewa, wanda bai halatta ba shi shari'a ta gaya mana. To nan ana magana ga mai aikin haji, sanda zai ainihin kulla niyyar aikin haji ko umara, wani tufafi ya kamata ya sa. An gane, waɗannan ne ba zai sa su ba, amma komai zai iya sawa. Illa an yakuna ahadu, a ɓangaren hifafa, sai dai idan mutum laisan lahu alani, ba shi da silifas. Idan ba shi da silifas, falyalbasul khuffaini, sai ya sa sinken. Amma akwai ruwayar da ya ce ma asfala min al-ka'baini, akwai ruwayar da ya ce wal yaqta'uhuma ma asfala min al-ka'baini. Ita ce wacce Imam Tirmidhi bai kawo ba. Shi ma huffin sai ya yi mar irin me ake cewa rimu style, ƙasan nan daidai dunduniyarsa, sai ya ɓaɓure wajen, sai ya yanke. Wannan mafi yawan jamhurin malamai sun tafi akan wannan, banda Imam Ahmad. Imam Ahmad ya ce sai ka sa san yanka kawai, ba sai ka yanka ba, wai in ka yanka almubazziranci ne. Amma jamhurin malamai sun ce lallai sai ya mai da shi mai hafshu, shine irin rimu style da muke cewa ko ƙasan ya zama baka da komai, baka da kuɗin da zaka sai silifar, ba wani wanda zai baka. Ana ganewa, sai me kake da shi? Arzikin sinke, sai ka ƙarshen sa sai ka yanke dunduniyar, sai ka zura kayanka. Shine ka'ida. Za mu karanta ruwayan nan gaba. Wala talbasu shay'an, haka na kar ku sa wani abu mina siyabi, dangane da tufafi, masahu zafaranu, in dai zafaran ya taba shi. To shi ma ga tufafin, kowane irin tufafi, an gane, ko da izarin ne, in dai akwai turaren zafaran, shi kuma ruwa ne mai kala, in ya taba shi haram. Walal warsu, haka turaren warsu, shi kuma duk wani turare ne da annabi ya gaya mana nau'i guda biyu, da turare mai kala ko ba shi da kanshi, da turare mai kanshi. Alwarsu yana ba da kanshi, a Yaman ake ɗauko shi, daga Yaman ake kawo shi. Zafaranu shi kuma kala yake bayarwa an kasa a jikinka, amma baya ba da kanshi. To duk waɗannan turaruka guda biyu haramun ne mai aikin haji ya sa. Idan ya sa turare sai ya ba da fidiya. Suna daga cikin mahazuratu guda bakwai wanda aka yi ittifaki a kai, guda 11 har da waɗanda ba a yi ittifaki a kai ba. An gane, akwai wanda an yi saɓani a kansu guda wajen uku kenan ko huɗu, ko akwai wanda an yi ittifaki a kansu guda bakwai ne. Amma an ce menene abin da ya haramta ga mai aikin haji ya aikata ko mai aikin umara ya aikata, ya ce guda 11 ne. Da Allah shi ne mahzuratul ihrami, a cikin saƙon da aka yi saɓani, a cikin saƙon da aka yi ittifaki. To daga cikin su akwai turare. Sa turare, in mutum ya sa turare da gangan, ba da mantuwa ba, ban da mantuwa, ban da jahilci. Idan da mantuwa ne ba matsala, ka manta, an gane, kana tuna ya je ka wanke. An gane, idan jahilci ne ba matsala, amma in dai ba mantuwa babu jahilci, sai ka ba da fidiya, ma'ana sai ka yanka rago, shine zai ɗora aikin hajjin ka. In ba haka ba, aikin hajjin zai kai mata tauyayye, Allah ba lada cikakke. Ana ganewa, shine ma'ana. Sai sa nan annabi ya hana duk tufafin da masahu za'faranu, turaren zafaran ya taba shi, au wala warsu, wala warsu, turaren warsu, an gane, ai turare mai kanshi da mara kanshi, in dai ya taba shi to sai ka wanke. In kuma ka taba da gangan, ka sa da gangan a ainihin tufafinka, To lalle ka cire shi ka sake wani a matsayin ka na mai aikin haji ko umara, haramun ne. Da Allah ana ganewa. Wala tantaqibul mar'atul haram, mace da take sanye da harami, macen da ta kulla niyyar aikin harami, aikin haji ko umara, shine kalmar haramu. Anan masdari ne, siffa ce ta ya macen, amma asalinsa masdari ne, sai aka yi amfani da ismi, suna. Ai wala tantaqibul mar'atul muhrimatu, haka ake nufi. Amma sai aka ce wala tantaqibul mar'atul haramu. Haramu nan masdari ne daman, wayatil masdaru, ina fata an gane, masdari yana zuwa, ina fata an gane ko, bi ainihin wato bi ma'anar wasfi, bi ma'anar na'ati, yana zuwa da ma'anar na'ati. An gane, zaka iya zuwa da masdari amma siffa kake nufi. An gane, wala tantaqibul mar'atul muhrimatu, haka ake nufi. Mace mai aikin haji, mace mai ainihin umara ko mai umara ba za ta sa niqabi ba. Rufe fuskar ta ɗin nan, ta dan fito da idan ta ɗin nan haka ko, a haramun ne indai tana aikin haji, ba za ta sa ba. Sai dai babu laifi idan maza sun taho dandazo, kamar yadda sai Aisha ta faɗa, sai ta dan jawo, kaga ta sa hijabi, za ta sa hijabi ta lulluɓe kanta, duk ta lulluɓe kanta, banda da namiji. Kaga da namiji kansa a buɗe, amma ita dole sai ta rufe. Duk wancan mutum da ake ga da namiji ne, amma ita ya mace kaga ɗin kake za ta sa ko kuma da wandanta ko. Sai yasa aka ce duk waɗannan tufafin ga maza ne. Da aka ce la talbasul qumusa wala sarawilati wala baranisa wala lamaima. An gane? Eh, wannan duk ga maza ne, banda mata. Mace ɗinkakke za ta sa, rufaffe za ta sa. To sai ta iya jawo hijabin nata haka, sai ta lulluɓe fuskar ta, in sun hige ta buɗe don kar su kalle ta, ya halatta. Sai da Aisha ta ce muna yi yayin da aikin haji, idan mun ga maza sun zo za su hige, dandazon maza, mukan jawo hijabin mu rufe fuskar mu, idan sun hige mu buɗe. Kaga ba za ta sa niqabi ba. Dan Allah ana ganewa, shine ma'anar karatu. Wala talbasul quffazaini, haka na ba za ta sa safuna guda biyu ba, safa ba za ta sa ba, ita ma hannunta a buɗe, an gane, fuskar ta a buɗe, haka mai aikin haji mace za ta yi. Kaga kenan ana nufin kenan ya halatta ta sa niqabi kenan, ya halatta ta sa safa kenan idan ba aikin haji take ba ko. Haka karatun yake nuna ya halatta, amma aikin haji bai halatta ba, ba za ta yi ba. An Ibn Umar, bari mu ƙara komawa hadisin ko. An karɓo daga Ibn Umar annahu qala, ya ce qala rajulun, wani mutum ya miƙe, al-hafiz Ibn Hajar kenan. Malam ya ce duk haddasa, ya ce ni kaina ban gano sunan mutumin nan ba, ban ga wata ruwaya ta ambaci sunan mutumin nan ba. A wata ruwayar anna rajulan sa'ala rasulillah, wani mutum ya tambayi annabi, ma nalbasu min athiyabi, wani irin tufafi za mu daura idza ahramna, yayin da za mu kulla niyyar aikin haji ko umra. A wata ruwaya cewa ina dan nabiyya rajulun, wani mutum ne ya daga sauti ya kira annabi, faqala, ya ce ma nalbasu idza ahramna, ya annabin Allah, me za mu sanya, wani tufafi za mu sanya yayin da za mu kulla niyyar aikin haji ko umra? Faƙala, sai annabi ya ce ya Rasulallah, faƙala ya ce ka ya Rasulallah, ya annabin Allah, ma za ta amurna, me za ka umarce mu da shi? An nalbasa, maɗaura. Aka ce daga labisa ne, kamar da na gaya muku, labisa sai ka ce yalbasu, sai yasa fi'ili mudari in kaga nan labasa, an gane, labisa nalbasu, ka gani, nalbasu haka za ka ce. Eh, shine suka ce da bikasar alba'i, an gane, lamin labasa ba daga labasa ba ne. In ka ce labasa bi fatahil ba'i kenan, shi kuma na rikici ne, na cuɗanyawa ne, shine wala talbisu, shi kuma a nan alhaqa bil batili. Wani irin nau'in tufafi za mu sa, wani irin nau'in tufafi za mu sa fil hurmi ko fil hirmi, ai fi halatil ihrami, a halin da za mu kulla niyyar aikin haji ko niyyar umra. Qala fa qala rasulullah, sai annabi ya ce la talbasu, hani ne, hani ne, kar ku sa alqumusa, riguna, kar ku sa riguna, wala sarawilati, kar ku sa wanduna, jam'i ne na sirwalun, wala labaranisa, kar ku sa dogayen huluna, ai ma'ana duk wani abu da zai rufe kanka, hula kenan, wala la'ama'ima, kar ku sa rawani, wala lihifafa, kar ku sa huffi, illa an yakuna ahadun laysa lahu la'anali, sai dai idan an samu wani mutum da ba shi da silifas. Sai samu daga Najeriya muke tafiya da silifas ɗin mu, to da in ka je na can wahala ne da shi, an gane ko, yana da santsi, sai ya rinka yawan ka da kai, ina fata an gane. Eh, sai ka saya daga nan kamar kala biyu haka ko kala uku, wanda duk inda ɗaya bata ya ƙara ɗaukowa, suna da saurin bata.
Sai ya ƙara ɗaukowa, ko ba haka ba ne? Dai inda ka je ka ajiye malam, ka zo ka tarar ma babu, wani ya ɗauka. Haka suke, balantana irin fararen nan malam, akwai su da wannan ha'incin. Ka kai shi can ƙure ka ɓoye, amma Allah ya zo su lallalubo, su lallalubo, dan ashe ma yadda suke sata ce take kawo su. Zuwa suke takalma a jere mun gani, sai su ta fito da su, su zaɓi masu kyau. Waye ce haramun ne malam? Amma Allah haka fararen nan suke, ba Laraba ba, na ce ma farare. Ana ganewa, ba Laraba ba ne, farare ne. Illa an yakuna ahadun laysat lahu alani, yasa ka siya da yawa, uku huɗu haka duka tafi da su. An gane, wani ma ka bashi alheri, kai ma kyauta da su. An gane, in ya lalace kaga ya bata, a ƙara ɗauko wani kawai ka sa. Haka muke yi. Sai in mutumin da ba shi da me hifafu ne, an gane ko? Eh, ba shi da na'alani. Annabi yake cewa falyalbasul khuffaini, sai ya sa huffin guda biyu, ma asfala min alka'baini, amma ya yanke kasan ka'baini din. Ai akwai ruwa da ya ce wal yaqta'uhu ma, shine ma asfala, wacce Imamu Tirmidhi bai kawo ba, kawai ya ce ma asfala min alka'baini, ai ma'ana wal yaqta'uhu ma asfala min alka'baini, daidai idan sawayensa, daga daidai nan sai ya yanke, sai ya zama afshu. Na fata an gane, irin rimi style ɗin nan da ake cewa, sai ka babure su. An yi saɓani akan haka, amma dai baburewar malam in kai ba laifi kai ba, kai daidai, saboda wannan ruwayar ainihin wato Ibn Abbasin kenan, babu matsala. Malam yake cewa shine magana da ya fara ɗaukowa a nan na tattaunawa a kanta, cewa babure wannan wasu ce ba za a babure ba, ba za a yanke ba. Malam ya ce kai anna ma zahaba ilaihi al-jumhuru, Imam Ahmad da ya ce ba za a yanke ba, ya ce amma abin da jamhurin malamai suka tafi a kai min wujubi qat'il khuffaini, na wajibi ne yanke kasan hufi, yanke kasan takalmi sinke, an gane, hatta ya kuna asfala min al-ka'baini, har ya zama kasan ainihin wato dunduniyar ka a buɗe, huwa al-haqqu, shi yafi gaskiya, ji babban malami Muhammad al-Itubi. Yace hamalan li hadisi Ibn Abbas, ɗaukar hadisin Ibn Abbas ala hadisi Ibn Umar, akan hadisin Ibn Umar. Ma'ana hadisin Ibn Umar kawai ya ce falyabasir khuffaini kawai, an gane, falyalbasir me, an gane, khuffaini, bai ce wal yaqta'uhuma ba. Hadisin Ibn Abbas sai ya ce wal yaqta'uhuma min asfalil ka'baini. To kaga wancan amini Ibn Abbas kuma sai ya zamo akwai kaidi, sai a ɗau hadisin Ibn Abbas sai a ɗora shi akan da Ibn Umar, sai su yi aiki, sai a yi aiki da su gaba ɗaya hadisan. In kana da silifas guda biyu shikenan baka da matsala. In baka da shi, ɗauki ruwayar Ibn Abbas, sa ƙyan naka, amma ɓaɓure ƙasansa, yanke ƙasansa ya zama kamar silifas. Wala talbasu shay'an, kar ku ɗaura wani abu, kar ku sanya wani abu min siyabin na tufafi, masahu zafaranu, da turaren zafaranu ya taɓa shi, wala lawarsu, wala turaren warsu, shine masu biga, duk wani abu da aka rina tufafin da shi, an gane ko? Eh, wanda yake da ƙanshi kar ku sa.
Wajen sa turaren kafin a sa shi ne za a iya sa.
Kafin a sa harami za ka yi sa turare a jiki, amma ba a tufafi ba. A tufafin kafin a yi harami ne, bayan an yi harami ne, sa turare haramun ne. Kafin ka yi harami ka yi wanka, wankan nan da ake yi na sunna, sai ka ɗauko turare ka ɗan shashafa a hammatarka, sai ka ɗauko haraminka sai ka sa, sai ka tafi ka shiga motarka. Wannan turaren da ka sa a jikinka babu laifi. Kana ƙulla niyya ba an fara ƙulla niyya ba, an tafi ana labbaik Allahumma, to kuma ka ɗau turare ka sa a jikinka haramun ne, har sai ka sauke haji, har sai ka sauke umarka. Ko ka sa a jikinka ko ka sa a tufafinka, shine maganar da ake yanzu, haramun ne. An gane? Idan tufafin naka da zaka sa ka san da turare a jiki, ba za ka sa ba, sai ka je ka wanke ko ka canza. Kafin ma ka sa ɗin sai ka gane turare, to ba za ka sa ba, haramun ne. Da Allah ana ganewa, bai halatta a sa mai turare ba, shine masahun zafaran wala wasu. Bai halatta an sanya ba, an tafi ana aikin hajjin a ɗauko turare a sa a tufafi ko a jiki. Ai kuna gane bambanci ko? Malam madalla. Malam ya ce wala tantaqibul mar'atu, mace ba ta rufe fuskarta, ai shine la tasturu wajhaha, kar ta rufe fuskarta, shine in taqabatul mar'atu, ai ma'ana bin niqabi, mace ta rufe fuskarta da niqabi, shine dan wannan dan kyallen da suke rufe fuska ko. Alharamu, mace mai aikin haji, mace wacce ta kulla niyyar aikin haji. Wala talbasul quffazaini, haka na kar ta sa safa, safuna guda biyu, alquffazu safa, quffazaini safuna guda biyu.
Safar ta kafa ko ta hannu?
A ta hannu ake nufi. Eh, to amma ta kafan ma.
Tunda ƙuffa zaini aka ce, da ta kafan da ta hannun duk ba za ta sa ba. Eh, kar ka ɗauka dan an ce ƙuffa zaini ta hannu kawai, da kafan da hannun duk ba za ta sa ba. Ina fata an gane. Hadisi Abdullahi, hadisin nan na Abdullahi bin Umar, haza muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun hada wajen rawaito shi. Akwai ayyimma guda 23 da suka fitar da wannan hadisin mala. An gane? Ga kaɗan daga cikin fikihun hadisin da malam ya kawo mana. Mas'ala ta farko kai kafin mu zo fikihun hadisin. Malam ya ce a nan wajen, a wannan babi, inji Muhammadu al-Itubi, Imam Tirmidhi al'ada sai yake cewa fil baba yi ko? To kaga nan bai kawo ba. Kuma al-Hafiz al-Iraqi ma shi ma yakan mana kwakule ko? Idan Imam Tirmidhi bai kawo ba, shi ma ya kawo ko? Yace to kaga, ya ce ni kaɗai na gano wannan, kuma ni ma na gano akwai mutum uku yau, kuma kaga Muhammadu al-Itubi ne. Allah ya gano masa. Imam Tirmidhi bai gano ba, Al-Hafiz al-Iraqi bai gano ba, ya ce ni kaɗai na gano. Wa fil babi an Abdurrahman bin Auf. A wannan babi irin wannan hadisi Abdurrahman bin Auf ya rawaito shi. Wa Usmanu, da Usman dan Affana ya rawaito irin wannan hadisin. Wa Ummu Salamata, da Ummu Salama. Wannan shine guri na farko ma da na taba ji ko inda Imam Tirmidhi bai kawo ba, Al-Hafiz al-Iraqi bai kawo ba, amma Muhammad al-Itibi ya ce na ɗan kwakulo, na ɗan gano. Ana ganewa? Ina jin wannan ne guri na farko da na gani. Malam ya ce ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisin. Fikin na farko dai, fikin da Imam Tirmidhi ya fitar shine bayani akan abin da bai halatta mai aikin haji, tufafin da bai halatta ya sa ba. Wannan shine me? Shine fiqh na farko. Fiqh na biyu, annahu innama ajaba an-nabiyyu. Malamai suka ce annabi ya amsa masa ne bima la yulbasu, akan tufafin da ba za a sa ba. Wa in kana su'alu, duk da cewa shi tambayarsa tambaya yake akan wani tufafi za a sa. Ai kun gane bambanci. Wani tufafi za a sa, sai annabi ya bashi amsa da tufafin da ba za a sa ba. Saboda me? Suka ce li Allah li ƙauna ma la yalbasu mahsuran, saboda kasancewar wanda ba za a sa ba su ne kaɗan, su ne takaitattu, wanda mai aikin hajji zai sa sun fi yawa a shi. Sai yasa annabi ya takaita. Sai a faɗa ma kai ne kai tambaya kan tufafin da za a sa, sai muka ce ma to ka ga tufafin daidai ba zai sa ba guda biyar ne, shi kenan ba ya wadatar ba. To ka daga kai kuma da gaji kai da tunda sai ka kiyaye wannan biyar din su kaɗai ne haramun ya sa, duk wanda ba ambata ba sai ya sa. Shine ma'anar karatun. Fiƙihu na gaba, a fi anna fihi, a wannan hadisi dalilin, akwai dalili akan haramcin abin da duk aka ambata ma a wannan hadisi. Haramun ne sanya duk abin da aka ambata ma a wannan hadisi, shine na riguna ko wanduna ko hulaye, rawanin naka, sai me, sai safa, sai kai takalma sinke, takalmi sinke, sai kuma tufafin da akwai turare a jiki. Kowane irin tufafi in dai da turare a jiki ba za a sa ba. Daga cikin bikin hadisin yana nuna mana kenan annal murada bil libasi, abin da ake nufi da tufafi a nan al-libasul mu'tadu bi haisu yu'addu labisan, duk tufafin da za a ce tufafi ne to shine wanda ake haramtawa din, wanda za a sa a jiki, shine kamar da muka siffata irin su riga kenan. Amma duk wannan ana magana ne ga maza fa, banda mata. Dan mace riga za ta sa, dan da wando ma ta sa, an gane, duk ya halatta. Hadisin yana nuna mana maganar da aka yi na ainihin ƙarshe shine wajen takalmin nan, idan mutum ba shi da silifas, ba shi da silifas ya iya sa sinke, an gane, sai dai ya ɓaɓure ƙasan sa. Wannan shine abin da ya halatta. Sai dai Imam Ahmad ya saba wa wannan mas'ala, amma jamhurin malamai ga abin da suka ce. Muhammad Ethiopia ya ce mu tafi akan ra'ayin jamhuri ya fi, an gane, saboda zahirin hadisin wa Ibn Abbas. Sannan fikihu na gaba, malam ya ce an haramta wa ya mace ta ce fuskarta yayin da za ta kulle niyyar aikin haji, yayin da ta kullo niyyar aikin haji. Wannan malamai sun yi ijma'i akan wannan, duk malamai sun yi ijma'i akan wannan. Wa minha, daga fikihun hadisin, mafahumuhu yadullu ala iba'at tagdiyatil wajhi lirrajuli. Hadisin yana nuna mana kenan mutum zai iya rufe fuskarsa ko ba zai iya rufewa ba? Yayin lalura zai iya rufewa. Idan ana tsananin sanyi, dan an je filin Mina, ka iya lulluɓe fuskarka. Amma in ba haka ba, hadisin yana nuna mana ɗa namiji ma ba zai lulluɓe fuskarsa ba, da kansa da fuskarsa duk ba zai lulluɓe ba, sai dai idan da buƙatuwar haka. An gane da kyau ko? Zahirin hadisin yana nuna mana shi ma ya dullu ala jawaz labasil mazafar wal muwarrisi. Ashe sa tufafi da aka sa turaren zafaranu Ko tufafin da aka sa warsu ya halatta mutum ya sa idan ba aikin haji ya kulla niyya ba. Dan me? Dan annabi yana sawa, kamar yadda Ibn Umar ya ambata. An gane, an ga Ibn Umar yana sa me? Yana yasbagu siyabahu wa yudahinu bi zafarani. Faqila lahu, saboda me kake sa wai kake rina tufafinka da zafarana ne? Saboda me kake sa turaren warsu ne? Sai ya ce na ga annabi yana sawa, na ga annabi yana son tufafin da aka rina shi da zafaran. An gane, li'anni ra'aytuhu ahabbal asbabi ila rasulillah. Haka ya ce, sai na ga duk wani abu da za a rina, annabi ya fi son tufafin da aka rina mashi da zafaran, kuma yana son turaren warsu, sai yasa ni ma nake sawa. Ashe ya halatta yayin da kake kulla niyyar aikin haji ne, to bai halatta ka sa ba. Fiqhu na kusan ƙarshe shine cewa ma zakara Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ambata mana anna satara wajaha bil burqai, cewa ya mace ta suturce fuskarta, an gane, bil burqai fardun illa fil hajji. Malamai suka ce ina zama farilla. Ibn al-Arabi ne ya faɗa, ya ce wai hadisin yana nuna mana mace ta sa niqabi a fuskarta wajibi ne sai in aikin haji ne. Sai malam ya ce to ai hadisin nan ba inda aka nuna mana, ba inda aka nuna mana ila wujubi zalika, an gane, ala ghairil muhrama bal alal jawazi. Yace ya halatta mace dan yanzu ta sa niqabi a fuskar ta ba wajibi ba ne, ya halatta. Wa qad da al qadi, alƙali ma ya kawo cewa a cikin littafin sa al-ikmalu al-ijma'a, ya kawo ijma'i ala annahu la yajibu alaiha satara wajhiha. Kaga shi ba Albani ba ne kare ya tafi akai. Shi alƙali ya ce kai malamai sun yi ijma'i ma ba inda ya zama wajibi ya mace rinka rufe fuskarta. Inna ma yajibu, abinda ya zama wajibi alar rajuli, na namijin ne wajibi ya rinka rintse idonsa in ya ga ya mace. Dan Allah ana ganewa? Eh, amma ya ce kai abin da malam ya faɗa na ijma'i, ya ce babu ijma'i, an yi saɓani, babu ijma'i. Amma gaskiya ba inda aka wajabta ya mace rufe fuskarta sai in ta ga kamar da alamar fitina, inda ta nauso wajen ta ga da maza sai ta ɗan sunkuya ta ɗan rugo haka. Amma wasu suka ce a su ne a haƙu da Allah ya ce, an gane ko, su rufe idan su yayin da suka ga mace ta nawo suna haka sai su kawo da fuskar su su rufe idan su. To kaga Albani ma akan haka aka yi ta rigima da shi. Yayi littafi mai suna Ar-Raddul Mufhim. Malaman Saudiya sun ce dole a mace ta rinka sa niqabi, ya ce babu dole, mustahabi ne, sunna ne. An gane, ya kawo maganganu da hadisai masu yawa. Shine Ar-Raddul Mufhim alaman tashaddada wa ta'assaba ko wa aujaba, ya ce wa lam yaqana bi annahu mustahabbun, ya ce wanda ya ce wajibi ne irin waɗancan kenan. An gane, wanda ya ce wajibi ne bai taƙaita akan mustahabi ba ne, sunna ne. Yanzu idan mace ta sa niqabi sunna ne, amma ba wajibi ba ne. Ya kawo hadisai a littafin masu kyau, an gane, da hujja masu kyau malam. Fiƙihu na ƙarshe shine yake cewa Ibn al-Arabi dai ya ambata yana daga fiƙihun hadisin nan cewa wanda aka yi mata tambaya, mai ba da fatawa ko alƙali ko mai shaida, dan ya kalli fuskar ya mace yayin da yake mata magana lokacin da ta zo ba da fatawa ɗin nan, ta zo tambaya ko alƙalanci ko shaida, ya ce ba matsala. Yace shi ma wannan ya halatta dan ta buɗe fuskar ta ta yi jawabi, dan baka baya ba za a gane ta ba, za a samu rikici da matsala. Shi ma ba laifi ba ne dan ya kalli fuskar ta. Wannan shine kaɗan daga cikin wani fikin wannan hadisi. Qala Abu Isa, Imam Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun, ai muttafaqun alaihi ko wal amala alaihi, aiki akan wannan hadisi yake inda ahli ilimi, a wajen mabota ilimi. Sai hadisin gobe za mu tattauna akan waɗannan mabota ilimin, shine babu ma ja a fi lubusi as-sarawili wal khuffaini lil muhrimi idza lam yajid al izara wan na'alaini. In Allah da gobe zai tattauna ma maganganun malaman. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya sa mana albarka abin da muka karanta, Allah ya taimake mu, Allah ya jimci lamarin mu. Jama'a, wannan karan na dan manta satin nan da ya gabata a karatun da muke na As-Sahihul Musnad min Fadail Sahaba a nan bakin kasuwa. Cikin ikon Allah wannan satin ran Juma'a muka haɗa shi, wajen shekara 4 kenan muka ɗauka suka ce ana yi. To mun haɗa littafin satin da ya gabata. Eh, to na so in gaya muku sai na sha'afa. Eh, to mun haɗa shi. To yanzu mun yanke shawara za mu sa wannan littafin Sharhu Lamiyat Ibn al-Wardi. Yanayi ya bayu, dole yanzu mu rinka ɗan nazari wani littafi za mu sa. Ba za mu iya sa manya-manyan littattafai ba, domin duk kankantar saka ga wannan Rawdatul Uqala'i Wani Zatul Fudala idan muka sa shi ma duk juma'a muke shi kuma da asuba a nan ainihin wato Rinji ko nan gadar yan mata. Shi kuma yanzu ka gan shi 6,000 ne. A da irin waɗannan su muke siya 500, 500 ne. Shi ko wannan 200 ake siyar mana irinsa. Yanzu wannan 2,000 ne, ya sai zai siyar mana 1,800. Wannan yanzu 6,000 ne. To dole a yanayi littafin da nake burin in ga na sa zai kai 25,000 Allah. To haka ba kowa zai iya ba. Sai yasa dole mu ringa ɗan haƙuri, amma kuma dole ne fa mu ringa yin tari jama'a don siyan littafi. Tunda dole kake bin diddige ka sai ce sai ka je kasuwar shinkafa ko? Eh, ballantana ma yanzu dole ba wanda bai da waya, kuma mai ƙarfi, mai tsada, ko ba haka ba ne malam? Za ko wannan zaka ce ba uzuri ka ce mutum ba zai sai littafi don ya karatu ba. Wanda wannan ka sai misali abinci don ciki ko don ka rayu, to shi kuma ilimi don ƙwaƙwalwarka ta rayu, don imaninka ya ƙaru. Kaga dole waɗannan wajibi ne. Don haka ba za mu ringa cewa ai yanzu dole mu haƙura ba, ba za mu sai littafi ba, kaza kaza. Dole haka za mu ƙuƙuta, dole dole ne. Yadda ba yanzu dai hususan ma dai misali ne muku waya, kuma dole ya ka sa kati, kana da waya ga data ma, ana ganewa. To wannan kuɗin ka ɗan tattara su mana sati guda, ka daina sa katin, eh, ka daina sa data ɗin. Allah da sati guda zaka sai littafin nan 6,000 ba, zaka sai littafin nan a sati guda. Dan Allah ana ganewa. To ku daure, za mu sa shi. Yana magana ne akan laduba na musulunci, sannan a waƙe ya kawo shi. To irin wannan littafin da buƙatuwar su ma littafai na waƙe, mu lalubo irin waƙe masu garɗi da daɗi na magabatanmu manya-manyan malamai, ba na batsa ba. Da Allah ana ganewa, wanda suka markaɗe mana addinin Allah. An gane? To shi wannan ɗalibin Shehul Islam Ibn Taymiyyah ne, Ibn al-Wardi din. Duk za mu ji bayani in Allah ya da littafi ne da yake nan nage da wasiya da nasiha. An gane, zai ma nasiha, zai ma wa'azi, zai gaya ma kyawawan halaye dan ka ɗabi'anta da su. To sai na ga yana da kyau irin wannan ɗin mu yi shi, wanda a taƙaice mu sauke shi, kuma yanayi na rayuwa dan mun sa irin waɗannan ba laifi ba ne, hususan mun sa wannan kuma duk a lokaci guda ba daɗewa. Yanzu mutane suna fafutukar su sai wannan, sannan suna fafutukar su sai wannan, duk yana da kyau. To amma sai ka daure a sati guda za ka iya sai in ka daina sa data. Yana da kyau a daina, dan datan nan wannan ya fi muhimmanci duk abin da kake yi. Don wani sa'in ka sa data sai ga kurin shirme ne, rayuwa ce ta duniya, ko ba haka ba ne? Wannan ko ɓangaren lahira ne, sai a gabatar da ɓangaren lahira akan me? Akan duniya. Idan haka mun ba da hutu wannan satin, wannan juma'a ba za mu yi ba, amma juma'a mai zuwa sannan al'umma sun dan mallaka. An gane? In Allah yadda sati na sama za mu dora, za mu fara. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Shi kuma wannan gashi na ce muku an kawo shi, ga wasu ma sun ba da kuɗin sa an samo musu. Ku daure ku mallaka. Eh, Alhaji Sami, na ga har yanzu baka saya ba. Ango, ka daure ka rinka zuwa, dan na san da kana zuwa. Eh, kana rasulullahi, bari maka wa'azi ko bari ma wa'azi da kai da yan uwanka ko kuwa. Eh, annabi ya ce, aka ce Aisha take ba mu labari, kana rasulullahi, annabi ya kasance iza amila amalan, idan yana wani aiki to asbatahu, yana tabbatar da shi, baya dainawa. Duk aikin da kake na alheri kar ka daina shi. An gane? Sai yasa annabi qiyamul layli in yayi ta, in ya makara bai ba, da rana sai yayi. To duk wani aikin alheri da ka saba yi, ina fata an gane, to ka daure ka ci gaba da yi haka mutu. To yana zuwa karatun, kana zuwa, to ka rinka zuwa dan Allah. Eh, dan Allah ya ci gaba da zuwa, a daina yi saboda al'adar annabi yuhibbu ko annabi yana son, an gane, idza amila amalan an yudawama alaihi. Idan annabi ya wani aiki, annabi yana son ya dawwama a kansa. Annabi yana ce ahabbul a'mali ila Allah, aikin da Allah ya fi so, ma dawama alaihi al-abdu, abin da bawa ya dawwama akai yana yi, ba ya fara bai daina. An gane? Da ga annabi ma da siya da kai da shauran yan uwanka gaba ɗaya. Allah ya datar da mu, Allah ya jimta da mu. Wa alaikum assalam. Ba za a iya me ba? Idan mutum ya hankula hankula ya rinka yi, shi ma ɗan wata dabara ce. Kana gane abin da nake nufi? Eh, sai ka duba, ai ta kanta photocopy yanzu tana ɗan wahala, ita ma tana da tsadar, amma iya kuɗin ka ya shagalinka. Ma'ana yanzu kamar littafin nan sai kai ko da feji 20 ne, yanzu feji 20 sai ka je kai photocopy sa a hankula a hankula kafin mu gama sai ka ƙara zuwa ka yi. Amma yanzu dan photocopy wannan gwandan sai wannan ne, saboda shi ma wajen 6,000 aka ce za a yi photocopy. Ka fahimce ni? To kaga in kai wannan ɗin shi kenan. Yanzu wannan ɗin ma da za a ce a yi ma photocopy, Allah ya gaji an ce 1,000 da wani abu.
2000 duk zai iya zama. Ka gane ko? To ka kuwa da photocopy sa gwandan sai original din. Shine abin da ake nufi. Amma misali in kana nufin ba ni da kuɗi, sai in je in photocopy kamar shafi 10 haka. Shafi 10 nan haka sai in yi photocopy ta, ta zama a ₦200 ko a ₦300 misali, sai in yi, sai in zo a riƙa karatun da ni ya fi a ce ba ni da shi. Domin me? Domin magabata da yadda suke yi, ɗaukar littafin suke suna kwafa, rubutun hannu suke yi, kuma feji ɗaya ake ba su, sai sun kawo fejin sana ƙara musu na biyu. To kai ma yanzu zaka iya, in dai daga kai za ka yi karatun, je ka kai photocopy feji ɗaya, feji biyu, mu ringa ganin kare ya bi. Ana ganewa? Allah ya datar da mu. Wanda da yake da iko ya siya, an gane ko? Kuma ku siya ku rabar, ku taimaka wanda ba su da shi, shi ma akwai lada. An gane ko? Ƙwaya ɗaya kawai, ka san wannan ba shi da hali, sai ka siya ka taimaka masa, duk ina da kyau. Allah ya datar da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.